Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin ibn Abdullah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Bayan haka, mai girma gwamnan jihar Borno, wanda ya samu wakilcin sakataren gwamnatinsa, masu girma shehunanmu da malamai, 'yan uwanmu matan gwamnoni, hakimai da dukkanin waɗanda suka halarci wannan taro mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu damar halartar wannan taro na 17 na Women in Da'awa, tare da godewa wannan ƙungiya da jagorancinta da abin da suka tsaya a kai na shigar da mata cikin tarbiyyar al'umma, wanda kamar yadda muka sani, dama tarbiyyar al'umma a hannun mata take. Duk wani wanda yake bibiya na halayen al'umma da halayen matasa zai ga cewa galibi, ban ce duka ba, galibi tarbiyyar yaro ko yarinya, idan ana so a fahimci a ina suka ɗauki wani hali ko ɗabi'a, a duba tarbiyyar da mahaifiyarsu ta ba su ko macen da ta riƙe su. Yawancin maza ko ma'aikata ko malamai ko sarakuna ko 'yan siyasa suna can suna harkar aiki, harkar al'umma, ana karantarwa, ana ofis, ana neman kuɗi a kasuwa. 'Ya'ya an bar su a hannun mata. Saboda haka dukkanin matan da suka tsaya wajen tarbiyyar mata, tilas mu gode musu. Saboda idan matanmu suka tarbiyyantu, 'ya'yan da muka haifa za su samu tarbiyya. Malamai sun yi magana akan tadoji, akhlaq, waɗanda wannan tarbiyya tana farawa tun daga kan zuciya. Shi yasa shi Walin Tafawa Balewa, Professor Salisu Shehu, ya yi maganar muhimmancin ikhlasi, tsarkake zuciya a cikin abin da za mu yi. Ita zuciya, in aka duba ta da gaba, kamar shuka ne da tsiro. Idan iri yana da kyau, to abin da zai fito kyakkyawa ne. Idan iri bai yi ba, ko shuka ba ta yi ba, abin da zai fito Ba zai amfani kowa ba. Idan zuciya ta gyaru da kaɗaita Allah, da yadda da hukuncin Allah, da dauriya akan ƙaddara, da dogaro akan Allah, da kaɗaita Allah da tsoro, ya zama Allah kaɗai ake tsoro ba wani ba. Wajen Allah kaɗai ake kwaɗayi ba wajen wani ba. To in an samu wannan, duk sauran mai sauƙi ne za su biyo baya. Amma idan ana tsoron ɗan adam ko ana kwaɗayin abin duniya wajen wani, ana ganin wani ne zai maka wani abu, ko ba a dogara da Allah ba, ko ba a yadda cewa Allah zai tsayawa mutum ba, da wuya a samu kyawawan halaye. Waɗannan misalai da Wali ya bayar, kamar yadda Professor Mansur yake faɗa, ba sa ƙarewa. Ba a Najeriya kaɗai ba ne ko India. Mu waɗanda suka kai kamar shekarunmu, mun tuna lokacin da ɗan Najeriya baya neman visa ya shiga Ingila. Hatta Turawan Ingila sun san bambanci tsakanin mutumin Arewa da wanda yake ba mutumin Arewa ba wajen halaye. Amma kamar yadda Professor ya faɗa, dukkanin abubuwan da muka tashi ana yabon mutanenmu da su, duk mun watsar da su. An yi lokaci a ƙasar nan da dukkanin ɗan Najeriya ya yadda baya son shugaba sai musulmi ɗan Arewa. Mun tashi a Lagos muna aiki, har gori ake mana, ana ce mana mola. A ce ai shi malam bai san amfanin kuɗi ba. Su gori suke mana. Ɗan Arewa zai je zai yi minista, ya gama shekarunsa, bai gina wa kansa gida ba, bai tara dukiya a waje ba, ya koma ƙauyensu ya ritaya. Zai aikin gwamnati shekara 35, ya koma ya ritaya, ba shi da komai sai pension da gratuity. Wa'inda muka tashi a gidaje da magabata sun yi aikin gwamnati, mun ga aikin da suka yi a gwamnati, shekarun da suka yi a gwamnati, kuma mun ga ba su tara komai ba. Amma yanzu ina kyakkyawan misalin yake? Wannan magana ta zagin malamai da ake yi, muna ina za a yi taron siyasa a gaban manya, a tashi a ɗura ashar, a tashi a yi zagi, manyan mutane su yi tafi suna dariya. Tarbiyyar, kamar yadda aka ce, ba ta yara ce kaɗai ba. Yaran nan wasu ma koya musu suke, kuma ba sabon abu ba ne. Annabi Nuhu alaihi salam, iyaye suka dinga kiran yaransu suna nuna shi suna cewa, "Kun ga wannan tsohon?" Su koya musu su je su zazzage shi saboda yana kira zuwa ga Allah. Kuma har yanzu abin da ake a ƙasar nan kenan. Yaran nan kiransu ake ana koya musu su zagi. Duk inda ake zaton tarbiyya ba nan ake samunta ba. Manyan mutane sun samu kuɗi, sun manta kafin su yi kuɗi an yi masu kuɗi da yawa kamar su. Sun ɗauki yara ƙanana su ne shan ƙwaya, Duk wata ɓarna da ake yi a ƙasar nan za a samu 'ya'yan manyan mutane suna yi. Saboda haka abin da yake gabanmu yana da yawa. Malamai, tilas ku yi haƙuri. Kun fi kowa sanin yadda aka yi wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda aka yi wa annaba, kuma hanyar da kuka ɗauka. Duk wanda ya ɗauki hanyar amru bil ma'arufi wa nahy anil munkar, dole ya ɗauki guzurin haƙuri. Luqman ya ce da ɗansa, "Ya bunayya, aqimis salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkari wasbir ala ma asabak. Inna dhalika min azmil umur." Cikin Suratul Asr, Allah ya ce dukkanin al'umma, dukkanin mutane suna cikin hasara, illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Haƙuri tilas ne ga dukkanin mutumin da ya ɗauka wa kansa jagoranci ko shugabanci. Shine hanyar samunsa, shine hanyar riƙe shi. Shi yasa ko Banu Isra'ila Allah ya wannan misalin, "Waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun." Muna tunawa malamai ne abin da sun fi mu sani, kuma muna rarrashin su. Muna fata za su ɗauke kai gaba ɗaya daga waɗannan abubuwan, ba za su cutar da su da komai ba. Kowane zamani haka ake, in dai za a tsaya, in dai za ku tsaya ku faɗi gaskiya, to tilas ku samu cutarwa. Kuma watakila la'alla wannan zagin da ake muku da wannan cin mutuncin shine shaidar cewa kuna kan gaskiya. Saboda in al'umma ta lalace, wani lokacin a ce suna son ka ma suna yabon ka ba abin alfahari ba ne. Ana neman yadda da yabo wajen mutanen kirki. Idan mutum ka riga ka san ba mutumin kirki ba ne, dan ya zage ka ko dan ya yi maka ɓatanci, kamata ka alfahari da shi. Saboda kowa so yake ka zama kamar sa. Ƙur'ani ya gaya mana wannan. Idan baka zama kamar sa ba, baya son ka. Saboda haka, 'yan uwa mata da kuke da'awa, sai kun ɗau haƙuri a kai. Kuma dukkaninmu sai mun ci gaba da roƙon Allah ya ba mu ikon ci gaba da kuma ƙarawa da kuma gyara kanmu da ƙoƙarin gyara al'umma. Wayannan maganganu da suka taso da malamai suka yi magana, ai gyatta kayanka ne. Dukkanin abin da za a yi shi wanda watakila zai kai ga ɓarnar da ta wuce abin da ake ciki, to wajibi ne a aje shi. Wannan tabbataccen abu ne a cikin ƙawa'idu, zancen maslaha da mafsada. Kuma malamai sun sauke nauyinsu. Kuma da suka sauke nauyi suka gaya wa al'umma su yi haƙuri, ba a nan suka tsaya ba. Sun ci gaba da sauke nauyi wajen yi wa su kuma shugabanni nasiha na abin da ya kamata su aikata. Wannan shine aikin malamai. Su zama kamar, me ake cewa, intermediaries, zama walin Tafawa Balewa kai ne, suna tsakanin al'umma Da shugabanni. Mu kwantarwa al'umma da hankali, mu nuna wa al'umma kada su yi abin da zai kawo wa ƙasa tashin hankali, mu kashe wa shugabanni wuta idan ta taso. Amma kuma wannan kukan na al'umma, tun da mun ba su haƙuri, muna da amana mu je wajen shugabanni mu ce ga abin da mutane suke ciki, lallai ai wani abu a kai. Idan an yi haka, insha Allahu wannan hanyar ta fi maslaha da samun biyan buƙata a kan bin abin da watakila ba a san ma inda aka fara shi ba, waɗanda suka fara ba a san menene hadafinsu ba. Haka muka gaya malamai ranar Juma'a. Mutanen da suka fara abin nan ba a san su wane ne ba, ba a san menene hadafinsu ba. Al'umman nan suke so ko ba ita suke so ba? Idan an fara, ya za a ƙare? Idan mun dawo nan Kano, mun zauna da malamai kwanakin baya. Nake faɗa musu dawowa ta Kano cikin kwana 40 sai da aka kawo min case na mata guda biyu da aka yi wa yankan rago. Kwana 40, yankan rago. Ɗaya a ƙauye wani ya je yana santa, an yi an yi ya fito aure bai fito ba. Aka ce to shikenan, aka ba wani ya je ya ɗaure ta ya yanka ta. Ɗaya ɗan uwanta ne, uwa ɗaya uba ɗaya, shaƙiƙi. Shi kuma yana son ta auri wani, ba ta aure shi ba. Ya je wajen mahaifiyarsa ya gaishe ta, ya fito ya ce ta zo ta raka shi. Sun zo bakin makaranta ya kama ta ya yanka wuyanta. Bayan mun yi magana da malamai, ba a yi mako ɗaya ba aka kawo min na uku. A nan Daka Tsalle, ita ma wata mata an yanka ta. Ana zancen ba a yi wata 2 ba kenan fa, yanka mata, yankawa har lahira. To mutumin da yake da imani, yake cikin hankalinsa, kafin ko rago za ka yanka ba don shari'a ba ne, an ce aiki kake yi, ibada ne, ai sai ka ji tausayi. Kuma shi yasa Manzon Allah sun ce ko yankan rago aka ce kada ka yanka shi da wuƙa wacce za ta cutar da shi. A yankan nan yadda ba za a cutar da shi ba. Amma a ɗauki mutum ɗan adam, ɗan uwanka. To me ya kawo wannan? Rashin tarbiyya. In aka bincika an sha ƙwaya, ba ma a cikin hankali. Saboda haka aikin da yake gabanmu yana da yawa, musamman wajen matasa. Muna kira ga hukumomi, muna kira ga masu sarauta, muna kira ga malamai. Tilas dukkaninmu mu tashi. Wannan yaƙi ne wanda zai ci mu idan ba mu tashi ba. Muna gani a wajen 'ya'yan wasu, zai iya zuwa kan 'ya'yanmu idan ba mu yaƙe shi ba. Kuma a wannan yaƙin mata ku ne a kan gaba, ku kuke fara gani, ku kuke ganin alamu, ku za ku tsaya a kansu. Mune muku addu'a, Allah ya ba ku iko akan abubuwan da kuka sa a gaba. Muna fata Allah zai dube mu, ya gyara mana tarbiyyar matasanmu, ya kuma gyara mana halin da al'umma take ciki. Daga ƙarshe muna kira kamar yadda ita shugaba Maryam Uthman ta yi, Ga dukkanin wanda yake da halin taimakawa a wannan lokacin na ciyarwa ko biyan kuɗin makaranta ko kuɗin asibiti ko kula da marayu, yanzu ne lokacin yi. Wannan aiki na gari shine hanyar zuwa aljanna, kamar yadda Professor ya faɗa. Shi yasa kullum Allah ke zancen wanda suka yi imani suka yi aiki nagari. Ladina amanu wa amilus salihati. Alladina amanu wa amilus salihati. Allah ya ba mu ikon yin aikin alkhairi. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya sa a gama taro lafiya. Malamai da shi Wali da ya magana da Sheikh Rijiyar Lemo da Sheikh Mansur da suka yi ta'aliki da shugaban taro, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Kullum muna rigima da shi in ya zo gaban sarki, na ce ya kamata ya ɗan yi bidi'a kaɗan ya durkusa. Durkusawa da ya gaisuwa a gaban sarki, na ce ƙaramar bidi'a ce, kai ƙoƙari, ya ƙi yadda. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.